Me sunanka?
Ahmad Ibrahim.
Shekarunka nawa?
24.
A ina kake da zama?
Ɗan Dishe.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai. Gaya mana gaskiya. Laifin me kai aka kamo ka kai da abokinka?
Damfara.
Ba mu labarin yadda kuke damfara.
Muna kiran mutane ne mu ce musu mu aljanu ne mu. Idan muka ce musu mu aljanu ne, za su tura mana, wani lokacin suna tura mana kuɗi, wani lokacin kuma ba sa tura mana.
To ba mu labarin misali in ka samu, a ina kuke samun lambar wayar?
Lambar waya muna samu a cikin layi ne.
Ok. To yanzu misali ya kuke samun layukan?
Eh, muna siya ne.
To yanzu ba mun bayani ya kuke in kun kira mutum.
Muka kira mutum yadda muke yi.
Za ku gabatar da kanku da kuma yaya?
Salamu alaikum. Barkanmu da mun wuni lafiya. Ya gida, ya aiki, ya ibada. Duk zuri'ar taku lafiya ko? Na san baka gane mai magana ba. Malam Muhammadu ne, samu almajiri ka bashi sadaka yanzu yanzu ka kira ni.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
In ka yi sadaka ka koma gefe, zan sanar da kai wata fatawa wadda za ta amfane ka ta amfani addinin musulunci baki ɗaya. Idan muka gaya mutum wannan zai koma gefe ya kira. Idan ya kira zan ce mai ni ne tsoho wanda ka gani ranar Juma'a kimanin shekara 2 baya da suka wuce gehen masallaci, an sako daga sallah, ka ɗauki abin sadaka ₦50 ka ɗauka ka damƙa a gare ni. Za ka iya tunawa ko Allah ya yi kayi domin Allah ka manta? Wani zai ce ya manta, wani zai ce kuma shi ne, tabbas shi ne. Idan in ka manta ni na manta, Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa. Kuma sannan Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ni wannan dattijon da ka ba wannan sadaka ba na ɗaya daga cikin dan jinsi irin naka, ina ɗaya daga cikin jinsi na arwawun nasibina, jinsi na fararen rafane na musulunci wanda ba mu cuta ba mu cutarwa. Ba mu zo gare ka dan wasa ba, mun zo gare ka domin mu ɗaukaka kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da nake so da kai yanzu, ka samu akwati ko jaka ko bahu, za mu saukar maka da arziki dalilin Muhammadu rasulullahi. Kahin ka samu wannan jaka ko akwati, ka nemi akwai turare wanda za ka gabatar da wannan aiki. Turare ne hawa uku, akwai babba, akwai ƙarami, akwai ɗan tsakiya. Wanda Allah ya hore maka shi za ka fansa. Babbar kwalba muna fansar da shi naira, ana fansar da shi ₦10,000. Ƙaramin kwalba ana fansar da shi 15,000. Ɗan tsakiya ₦40,000. Babbar kwalba ana fansar da shi ₦65,000. Ka yi bismillah ka ambata mana wane ne Allah ya hore maka za ka iya fansa.
Wani zai ɗauki ƙarami, wani zai ɗauki ɗan tsakiya, wani zai ɗauki babba, amma majoritin masu ɗaukar babba ba siya suke ba. Daga nan idan ya zai koma gefe, in ya kira, wani zai kira ya ce ya samu bai kai ba, wani zai kira ya ce ga kuɗin a hannun shi.
To daga nan
Ce taya suke tura kuɗin?
Akawun muke ba su.
Su tura.
Eh.
Sai kuma ya ku yi daga ya kuke daga nan?
Daga nan idan mun bashi, idan za mu ce mai inda ake samun wannan turare,
za mu sanar da kai inda za ka je ka samu.
Akwai ɗan misali ɗan Kano ne, za mu ce mai turaren a Maiduguri ake samu, kuma muna so ya same shi a minti 15 ko minti 20.
Idan mutum ɗan Kano,
To a wannan minti zai ce ba zai iya zuwa ba, za mu ce mai tafiyan mu da tashi ai ba iri ɗaya bace ba. Inda zai je a minti, inda zai je a kwana 2, mu a minti 2 in Allah ya sai mu je mu dawo.
A taƙaice dai kawai dan ku ce a turo muku kuɗin.
Yawwa.
In kun karɓi kuɗin kuma ya kuke yi?
Eh, mun karɓi kuɗin muna yin shaye-shaye ne sannan mu kama.
A tsaya, shi ɗin in ya ci gaba da kira ya kuke ce masa?
In ya ci gaba da kira, idan ya tura kuɗin, wani in ya tura daga nan zai iya ƙara tura, wani kuma ba zai ƙara tura ba.
Ya kuke, kuna ci gaba da ɗaukar wayan nasa ko kuma ya?
Eh, wani ana ci gaba da ɗaukar wayan nasa, wani kuma ba a ci gaba da.
Kun kai shekara nawa kuna wannan abu?
Shekara 1.5.
Allah.
Allah.
To yanzu a takaicen aka ce kun yi wa mutane, kun kira mutane gaba ɗaya a shekara 1.5, ya kai mutum nawa kuka kira?
5,000.
Wajen 5,000. To yanzu misali a 5,000 ɗin kamar dubu nawa ne ba ku samu nasara ba suka gane cewa ku 'yan damfara ne a ciki, misali in aka cika kiyasta?
Mutum 3,000.
Da gaske. To kuma kamar wayan da kuka samu nasara sun kai nawa?
Wayanda muka samu nasara suka ɗaga, muka yi magana da su, za su kai 2,000.
Kuma wanda suka turo kuɗi a ciki?
Za su iya kai 500.
Misali an ce ku kiyasta cewa kun kira a mutane 500 ɗin, to kun samu kuɗin ya kai nawa a wannan tsawon lokaci?
Ya kai 1.5.
Kuɗin ya kuke da shi?
Muna kama hotel. Idan mun kama hotel muna yin shaye-shaye.
Me da me kake sha?
Ina shan codeine, ina shan Rafanol, ina shan ice.
Hada gangara?
Eh, amma fa ba kankara irin wadda ka sani ba.
Ok, to wace iri ce?
Wata aba ce wadda take hana bacci.
To kai wannan wani me matakin ilimin ka?
Secondary.
Secondary. Waye koya maka wannan abu?
Gaskiya yallaɓai, ba koya mu akai ba. Ji ne kawai ana yi. Da na ji ana yi, irin akwai a cikin unguwanni haka akwai masu yi da yawa. In dai ka ji ana yi to.
Wani kalan mutane, yan wani wurare ne, wani kalan mutane kuka fi yi wa wannan damfara?
Gaskiya yallaɓai, irin 'yan Naija Minna.
Sun kumfi damfarar su?
Eh, gaskiya ne.
Akwai wata nadama da kake yanzu tsawon wani lokaci?
Yallaɓai, ina cike da nadama sosai.
To an taɓa kama ka a baya?
A'a.
To yanzu kai ka taɓa tunanin cewa zaka zo hannu?
Ban taɓa tunani ba.
Me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda gashi maimakon su je su yi sana'a ko su yi karatu sai su koma suna damfarar mutane, wanda kuma sai dai su kare ka ga rayuwarsu a hannun 'yan sanda?
Ina shawartar su da duk mai yin wannan abun ya shirya ya koma ga Allah, ya kiyaye, saboda duk rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
To ya za ka yi da wa'annan mutanen da kuka cuta?
To ni dai wayannan mutane da muka cuta ban san ya zan yi da su ba ma yallaɓai, sai dai ina roƙon Allah ya yafe mu.
Allah ya kiyaye.
Amin dan isar manzon Allah.
Hakkin mutane ne fa.
Gaskiya ne oga. Ka sani ba.
Ok, to wace iri ce?
Wata aba ce da take hana bacci.
To kai wannan wani me matakin ilimin ka?
Secondary.
Secondary. Waye koya maka wannan abu?
Gaskiya yallaɓai, ba koya mu akai ba. Ji ne kawai ana yi. Da na ji ana yi, irin akwai a cikin unguwanni haka akwai masu yi da yawa. In dai ka ji ana yi to.
Wani kalan mutane, yan wani wurare ne, wani kalan mutane kuka fi yi wa wannan damfara?
Gaskiya yallaɓai, irin 'yan Naija Minna.
Sun kumfi damfarar su?
Eh, gaskiya ne.
Akwai wata nadama da kake yanzu tsawon wani lokaci?
Yallaɓai, ina cike da nadama sosai.
To an taɓa kama ka a baya?
A'a.
To yanzu kai ka taɓa tunanin cewa zaka zo hannu?
Ban taɓa tunani ba.
Me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda gashi maimakon su je su yi sana'a ko su yi karatu sai su koma suna damfarar mutane, wanda kuma sai dai su kare ka ga rayuwarsu a hannun 'yan sanda?
Ina shawartar su da duk mai yin wannan abun ya shirya ya koma ga Allah, ya kiyaye, saboda duk rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
To ya za ka yi da wa'annan mutanen da kuka cuta?
To ni dai wayannan mutane da muka cuta ban san ya zan yi da su ba ma yallaɓai, sai dai ina roƙon Allah ya yafe mu.
Allah ya kiyaye.
Amin dan isar manzon Allah.
Hakkin mutane ne fa.
Gaskiya ne oga.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.